Yau gidanmu ba abinci ba, kuma ba za su je su yi roƙo ba. Kai, in kika tarbiyanci yarki, ita ce ma za ta kwantar miki da hankali akan kin damu yau ba a ɗora abinci ba. Jama'a, da Allah, ba haka ba ne? Ita gaskiya ɗaya ce, daga kinta sai bata. Saboda haka kowa ya adalci kawai. Idan baki adalci kin ma yaranki tarbiyya ta gari ba, ka so naka duniya ta kishi, ka kishi duniya ta so shi. To sanda kika so shi, ki so ɗin, ki ba shi gatan, ki ba ta gatan, zai zo lokacin da ke kuma zai saka miki da kuka. Yawa ɗa ɗan kuka mai ja ma uwarsa jifa. Ki ba shi gatan ya girma, ya fetsare ko ta fetsare ta riƙa sa ki kuka. Allah kiyaye. Gaba ta uku, ƙalubalen da ke cikin tarbiyya. Akwai ƙalubale guda 10 da na ware, ga su kamar haka a taƙaice. Na farko shine rashin nagartar mai tarbiyya. Shi mai tarbiyyan nan in har bai da tarbiyyar, to dole zai ba da mara kyau, ba zai iya ba da ta ba. Idan ke mai tarbiyya ko kai uba mai tarbiyya ba ka da nagarta a wajen tarbiyya, to ba za ka taɓa ba da nagartacciya ba. Allah ya tsare. Sai a kiyaye wannan ƙalubalen. Mutum ya zama shi kanshi yana da nagarta a karan kansa. Zan riƙa tafiya kowanne da mafitarsa da maganinsa. Ƙalubale na biyu, na ƙasan uwa ko uba. Za ka samu uba nagari amma uwa sai a hankali. Za ka samu uwa ta gari amma uban sai a hankali. To duk yadda ɗaya ya kai ga ƙoƙari, ɗayan zai ba da matsala. Duk yadda ɗaya kai ga ƙoƙari, to ina mafita? Ke dai ki zaɓi uban 'ya'ya na gari. Da yawa daga cikin matsalar da muke samu yanzu a rayuwa, wallahi miji muke zaɓe ba uba ba. Ke kawai kina zaɓen miji, ina son fari, ɗan dogo, mai ɗan hanci, mai kaza, mai kaza. To don Allah, 'ya'yanki irin shi suke so, dogo mai farin hanci wanda zai lalata musu tarbiyya ko ya kasa kawo musu abinci? Irin shi suke so? Ya kamata ki wannan tunanin. Za ki inspire ki bar 'ya'yanki. Shin kin zaɓi mijin da ya dace da ra'ayinki da kuma ra'ayin 'ya'yanki? Shi yasa in dai muka bi addini dole mu ci abu, dole mu ci wuya. Wala dole mu ci wuya in muka bi addini muka ce za mu yi rayuwa da muke so. Ka'idar da manzo Allah ya ba mu wajen zaɓen miji da mata ba mu bi. Manzo Allah ce idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu. Haka kai namiji ya ce maka fasfar bi zati dini taribat yadaka. Amma haka muke yi? A wani sai ce fara ko mai ya ci, fara doguwa mai hanci. Ka je ta maiya ko za ta cinye ka ta kuma cinye 'ya'yanka. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Saboda haka a matsayinki na uwa, duk inda ka ji uwa ai akwai uban. To wane irin uba kika zabo? A matsayinka na uba, duk inda ka ji uba, ai uba bai haihuwa shi kadai, akwai uwas. To wace irin uwa ka zabo? Saboda haka kana da rawan da zaka taka wajen ganin cewa abokin zamanka namiji ko mace ya zama na kirki tun daga zaɓar kowaye. Na uku, abokan zama a gida ko abokan zama a unguwa. To, musamman mu a nan garin, wani gidan akwai matan aure sun fi 10. Wani gidan mata biyu ne. Wani gidan shan shashin can shashin can shashin. To idan can shashin na da matsala, to Allah matsalarsa za ta iya shafar shashinki. Idan kishiyarki abokiyar zamanki tana da matsala, za ta iya shafar 'ya'yanki. Saboda haka wannan ma abun dubawa ne. Ke kakki ta da hankalinki, ke dai ki ma mijinki addu'a in zai ƙara aure, ya samo ta gari wadda za ta taimake ki ta taya ki tarbiyyar 'ya'yanki, ba wadda za ta zo ta ruguza gidan ba. To wannan tsoron shi ke haukata mutane. A'a, to ai abu ba wani abu ba ne ai. Kai makanka fatan alheri, ka bar komi a wajen Allah. Saboda mu tsoron mu za ka ga mafi yawanci tsoron ɗan adam sai ya sa ya aikata abin da ba daidai ba. A'a, kana tsoron abu, to me mataki na shari'a? Akwai abin da ya wuce ka nemi tsari da abin da kake tsoro, wanda Allah yana jin ka. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'awata da'i idza da'an. Allah fa jira yake mai addu'a ya ansa, musamman silisin dare na ƙarshe gab da asuba kan alfijir ya keto. Saman duniya na ɗaya Allah ke sakowa. Ina mai istighfari in gafarta mai, ina mai buƙata in biya masa. Allah sa mu dace. To sai an kula da abokan zama a cikin gida ko a anguwa. Saboda haka in kai malam in zaka gina gida, ka zaɓi anguwa wadda ba za a lalata ma tarbiyyar yara ba.
In za ka je haya, ka je inda ka san ba lalata tarbiyya. Yawa. Na huɗu, al'ummar gari. Al'ummar gari tana taimakawa wajen tarbiyya. Saboda haka dole a kiyaye. In ka tsare 'ya'yanka gidanka ko TV babu, ba a kallace-kallace, to ana nan han aka yi biki makota za a zo a kafa dandara dandaren sifiku, a dinga kiɗa, yara na rawa suna juyi, kuma yaronka zai fito ya gani, kaga akwai matsala. To saboda haka al'ummar gari ma idan tana wato ainihin da matsala, to ƙalubale ne a gare ki, ƙalubale ne a gare ka wajen tarbiyya. Domin yaranku za su haɗu a makaranta, za su haɗu a guri kaza, za su haɗu a guri kaza. Dole sai an kiyaye. Saboda haka in canza gari za ka yi, in ma hijira za ka yi, shi yasa aka halatta hijira daga garin kafirci zuwa garin musulunci, daga garin fasikanci zuwa garin muminanci. Na huɗu, abokan yara. Wace ce ƙawayenki? Wane ne abokin 'ya'yanki? Baki isa ki zaɓa musu abokai da ƙawaye ba, saboda ba tare kuke zuwa islamiyya ba, ba tare kuke zuwa boko ba. To amma ki koya mata wace iri ake ƙawa da ita, ki koya mata, ki koya mishi wa ake aboki da shi, shine maganin. Sannan kuma ki riƙa sa ido su waye abokan. Allah sa mu dace. Makaranta tana ba da gudunmuwa ƙwarai da gaske wajen tarbiyya. Saboda haka makaranta ƙalubale ce in baki zaɓi mai kyau ba. Ki tabbatar yaranki suna makaranta mai kyau wadda ba a koyo abubuwan lalacewa na tarbiyya. Akwai makarantu wanda za ka samu sun yi ƙauran suna wajen lalacewa, to a guje su. Akwai makarantu waɗanda suke an san cewa nagartar tarbiyyarsu ba ta kai ba, saboda haka a guje su. Kuma a riƙa bincika me yara suke yi a makaranta, me ake musu, dawa-dawa suke mu'amala. In an samu matsala ya ƙoƙarin magance ta. Tattalin arziki da sana'ar iyaye yana da tasiri wajen tarbiyya. Idan tattalin arzikin iyaye bai kai su ɗauki nauyin 'ya'yansu ba, to za a iya samun barkacewar tarbiyya. Matuƙar ba za ku iya ɗauke haƙƙinsu da ɗawainiyarsu ba, za a iya samun ƙalubalen tarbiyya. Hakanan sana'an mutum, misali miji direba, kan su tashi ya fita, sanda zai dawo sun bacci, akwai matsala. Uwa mai sana'ar ƙulle-ƙulle tana sai da abu kala 12, in an zo siye ko'ina tana aje kuɗi. An samu irin wannan uwas, yaronta ya kusa shekara ana satan mata kuɗi, wallahi ba ta sani ba, saboda tsabar yawan sana'ar. Sai dai ya ɗauki kuɗi ya je ya kashe, duk ba a sani ba. Sai ran da ya je ya ɗauka a waje sannan ta sani, da bincike bincike ashe ya daɗe yana yi. Da Allah saken waye. To saboda haka irin sana'ar da kike yi da talla da sauran duk wasu abubuwa ne da suka shafi kula da tattalin arziki, a riƙa kiyayewa wajen kada ya shafi tarbiyyar 'ya'ya. Na'am, na bakwai, na takwas afon, zamani da kuma wayewar sakarci. Wannan zamani da wayewar sakarci da aka zo da ita wajen sutura, wajen magana, wajen kallace-kallace, amfani da wayoyi da sauransu, wallahi dole a kiyaye. An sha samun yara da wayan ma innas take sakarci, da wayan innas. Fina-finai da yawa a cikinsu ake koyan sakarci da lalaci da iya shege. Saboda haka dole a kiyaye. In TV gare ki a gida, ki tantance me 'ya'yanki suke kallo, me tasirin shi a tarbiyyarsu. In wayar ki ce, ki tantance me 'ya'yanki suke yi da ita in sun ɗauka. In wayar ta ce ko wayar shi, me yake yi, me take yi da wayar. Wannan aiki ne, babban aiki a kanku. Sai abu na tara, kafafen sadarwa da na'urorin zamani. Duk mun haɗe shi a can, wayoyi da sauran kafafen sadarwa, su Facebook, su TikTok da sauransu duka, su WhatsApp. In yarinya kina yi, me take a ciki? Ke da kanki ma in kina yi, me kike a ciki? Wata ma bata iya ba, 'ya'yan za ta ba ta ce ku kamo mana TikTok. Ka jin fa yadda ake tarbiya mana. Allah kiyaye. Na 10, jahilci. Jahilci ƙalubale ne ga kowa. In ke jahila ce, ba da ke nike ba. In ita jahila ce, to aikin jahili baya kyau, dole ba tarbiya. Haka in shi ma mijin jahili ne, jahili kika aura, to ‘ya'yanki za su samu matsala. A ‘ya'yan ne aka ba su cikin jahilci, to matsala kan matsala kenan. To sai a ba da ilimi nagartacce, mutum ya fara ba kanshi sannan ya iya ba wani.
Gaba ta huɗu shine mafita akan kowanne wanda mun taho da shi gaba ɗaya. Gaba ta biyar shine dabarun tarbiyyar yara a zamanin yau, a zamanin yanzu. Na ɗaya shine jan yara a jiki. Kina da yaro, to ki ja shi a jiki. Kina da ya, idan har yakki bata zama babbar ƙawarki ba, ko kuma ke baki zama babbar ƙawar yakki ba, to akwai matsala. Ki zama da cewa duk wani abu da za a yi fira ko na tattaunawa ko meye shi, ko akan saurayi ne, ko akan jinin al'ada ne, to ya zama da cewa ke ce wadda yake tafi natsuwar ta tattauna da shi sama da kowa. Haka kika mai da yakki, ko kin ban masu wance da su wance a islamiyya ko a makarantar boko su riƙa juya tunaninta. Ƙalubale ne ga iyaye. Yawwa, tun tana ƙarama ki tarbiyance ta a haka. Ya zama da cewa ke ce babban abokiyar sirri, ke ce babban abokiyar maganin matsala. Kuma sai kin jajirce. In ta san cewa tana kawo matsalarta, daga yawa an jima an magance ta, shikenan. Ko ta je ta gaya ma wata, ta ga kai daidai a tattauna, ai kaza ai kaza, a ce ni ma kaza, gobe matsalar na nan, ta ga ke kuma da ta kawo miki, shikenan an wuce gurin. Ai shikenan. Ko waya akwai cikin ku masu sai ma 'ya'yansu waya. To ki tabbatar kan ki sai ma 'yarki waya ko ɗanki waya. Za ki iya sa mai kati, za ki iya sa mata kati, za ki iya sa mata data, za ki iya bata kuɗin caji. In ba waɗannan, to za ta ansa wajen wani. Haka ne ko ba haka ba ne? To saboda haka dole sai ana nazari. Ki ja 'ya'yanki a jiki, ki riƙa tattaunawa da su a komai na rayuwa. Kina tsoro, kina jin kunya ki tattauna da 'yarki kan wa za ta aura, waye saurayinta, ya jinin al'ada ta, ya kaza ya kaza ya kaza ya kaza, ya sha'awa ke damunta, ya za ki taimake ta da shawarwarin yadda za ta guje ma faɗawa halaka. Kina jin kunya, to za ta je ta ɓarza kafa ta zauna su tattauna komai da ƙawarta, ta ja ta wani fannin. Na biyu, dabarun tarbiyya na wannan zamanin a 'ya'yan wannan zamanin shine ɗauke duk ɗawainiyarsu da matsalolinsu. Duk wata ɗawainiya da wata matsala ta yarinya ki ɗauke ta, kuma kake yadda ta samu a wani waje. Wanda yana cikin abin da ke ƙara ƙauna da soyayya da biyayya ga iyaye. Idan yaro ko yarinya ta hakikanta cewa bata nemi komai ta rasa ba, kina mata, iyayenta suna mata, to ai shikenan kin mallake ta. Shine za ta ƙara son ki, ta kuma so cewa ta riƙa miki biyayya a komi da komi. Ka ce 12 za a tsaya, duka duka minti 4 na ƙara yanzu, na kusa gama kuma. Na uku, ba su kyakkyawar tarbiyya da ilimi da imani. A ba su kyakkyawan ilimi da kyakkyawan imani, tsantsar imani akan kitabu wa sunna, da kuma ilimi kyakkyawa, ba wai zuwa makaranta kaɗai ba ta islamiyya da ta boko, hatta ilimin rayuwa. Ko wata matsala ta faru a makotanku ko a gidanku, kakki ba yake ta wani tunane-tunane. A'a, ke kin ji ba wancan bace kika ji labarin an sake ta, to ai kin ma san ko me ya saki, ai saki kaza ne, ai saki kaza, gashi gashi, akwai ma na ɗaya, akwai na biyu, akwai na uku. Allah ya halatta saki, amma ba a son a yi sakin. Kafin ma a yi saki ga matakan da ake bi na nasiha, na sulhu da sauransu. Duk ki karanta mata waɗannan abubuwan. Sannan ga abin da yake jawo a yi saki, wani daga matan ne, wani daga mijin ne, wani kaza, wani kaza, wani auren dole ne a raba shi da sauransu. Za ki samu wata har ta yi aure, ita kawai tsoron saki take yi, bata san cewa ma akwai sakin ta wajibi ne a yi shi ba. Kaga akwai matsala. Kamar da na gaya muku, in tsoron abu yayi yawa a tattare da kai, bacewa kake yi, sai kai abin da ba daidai ba. To duk abin da yake faruwa na zamani, saboda in baki gaya mata ba za ta ji a waje. Daidai da tana girma kina gane level ɗinta, kina wayan mata da kai akan abubuwa. Ai kaza da kike gani, ai matsala kaza da kike gani a guri kaza, ga abin da ke jawo ta, ga hanyoyin maganinta da sauransu, ga abin da za ka yi ka guje mata. To haka ake ma yara, ka ba su ilimin addini da na boko, ka ba su tarbiyya ta tsantsar imani da sanin darajar Allah da manzansa, sannan kuma ka ba su ilimin rayuwa. Ka ba su ilimin rayuwa. Ai in kawa ce ma, to ga irin kawar da ake so. Ai in aboki ne, ga irin abokin da ake so, saboda akwai abokin da zai kai ka wuta, akwai abokin da za ku tsine ne, ga ayoyi nan a cikin Alkur'ani. To saboda haka dole sai ana yin wannan ilimi. Yanzu ya wuce wai ka tura yaro makaranta kawai. Ina A tura shi ta boko, a tura shi ta addini, a yi mai a gida, a karantar da shi rayuwa. Yawwa. Na huɗu shine karanta musu lokutan hutu da rashin aikin yi. A da yara ba su da aikin yi, amma za a je dandali a yi wasa lafiya lau, a tashi a koma gida. Za a yi abubuwa, kaga inda nake nan. Za a yi abubuwa lafiya lau, a tashi a koma gida. Amma yanzu ba, wallahi yaron ki kakki bashi sarari ko ya yake. In ma ya samu sararin, sashi ya bacci. Ki sashi ya bacci da wuri, ya tashi da safe. Wunin shi kake dai zauna ba aikin yi. Makaranta ce, in ya dawo mai zai yi? Kawai ma ya san rayuwar shi a tsare take. In kika bar shi ba aikin yi, to shedan zai ba shi aikin yi. Yawwa, zai ba shi aikin yi. Ɗanki ya lalace, kullum filin ƙwallo, lokacin kika ba shi, lokacin kika ba shi. Amma a tsare yaran zamani yanzu, abin da suke buƙata commitment. Ka tsare lokutansu, kakka ba su wata tazara. A wannan tazarar ne za a samu abubuwan da ba su dace ba, hatta a cikin gidan. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu iko ya sa mu dace. Mataki na biyar na tarbiyyar yaran zamani shine tsananin sa ido da kula da duk wani motsi nasu. Duk wani motsi nata, wallahi ki kula. So da yawa yanzu yara suna waya a gaban iyayensu, suna wani yare da iyayen nasu ba san me ake cewa ba. Wasu maganganun ma da Hausa ake faɗi, amma Allah ba ki san me suke cewa ba. To dole sai an kula. Duk wani motsi da yake take yi, da kin zargi wani abu, nuna mata zargin a fili, to ko wani mummunan abun ne za ta tsorata. Kula, close marking, kula suke so sosai. Yawa, kamar da kike kafa kafa da mijinki kan wata ta aure shi, to haka zaki kafa kafa da 'ya'yanki kan wani ya lalata miki su. In ya so ma nasu ya bi, saboda su ne suka fi buƙatar tarbiyya. Allah Maɗaukakin sarki ya ba da iko, Allah kuma ya taimaki kowa akan tarbiyyar yaransa. Mu ma ɗin ba mu girma ba, Allah ya ƙara mana tarbiyyarsu. Abubuwan da na faɗa daidai, Allah ya sa mu yi tarayya a cikin lada, wanda kuma na yi kuskure daga ni ne, ni kuma daga shaiɗan ne, Allah ya gafarta mana. Allah ya ba mu ikon aiki da abubuwan da muka karanta kuma muka saurara. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Daɗi kenan. Sakataren wannan kwamiti da ya shirya wa'azi, Youth Committee for Teaching and Da'awa, Majmu'atul Shabab Littalim wa Da'awa, wannan shine sakataren. To in ya samu wuri, kun san aka ce sakatare ga rubutu ga magana. Da za a ba shi dama na a ce za ka yi sallar asar insha Allah, to ina jin ba zai numfasa ba in dai ba lokacin sallah ya ba. Allah ya samu dace. Abubuwan da malam na farko ya karantar, dalilan da ke sanya wato ‘ya'ya suke raina iyayensu, da karatun da malam ya yi na biyu, ƙalubalen da iyaye suke samu wajen tarbiyyar ‘ya'yayensu. Idan muka kalla a zamani, a mahanga ta zamani, duka abubuwan da malaman nan suka karantar, idan muka kalla mahanga ta zamani da abin da ke faruwa, za mu gane cewa duk mai ya mace, musamman ya mace, musamman ya mace wanda Allah ya bata ya mace ta girma, to kamata ya ce baccin da sauran waɗanda ba su da 'ya'ya suke yi, ita bai ganta ba. Wallahi bacci ta kwanta ta yi ta munshari sai an kira sallah asuba ba ta san an kira ba, to ko bacci bai ganta ba. A irin wannan lokacin idan muka kalla tarbiyya, kina kwatar ƴaƴanki a idan duniya, kina kwatar su, lalacewar rayuwa tana kwatar su, fusgen fusga ake, kina kwatar tarbiyyar ƴaƴanki waje kuma suna nema. Shi yasa muka ce duk mahaifiyar da Allah ya bata ƴaƴa ta sake su, to duniya ita tana neman kowa ne. Duniya tana neman mutumin kirki da mutumin banza, da wanda iyayen shi ba su so, da wanda suke so, da wanda aka haifa ma ba iyayen. Ita duniya kullum neman su take. Ba ku ana cewa 'yan duniya? Ita duniya kowa san shi take kuma kowa ƙaunar shi take. Sai dai fa tarbiyyar duniya ba irin ta gida bace, ba irin tarbiyyar ki bace. Duk abin da aka tsinta a waje kawai ɗauka ake. Allah ya samu dace. A gurguje kafin kira malamai, ku kalli malaman da suka gabatar da karatun nan, duk ba suna da nasaba ne tarbiyyar iyayensu. Iyayen kuma na farko su ne iyaye mata. Yanzu da za a tambaya nan kowace a ce ta faɗi inda mijinta yake, kaɗan daga cikin ku za su ce mazajen suna a ofis ne, za a ce suna ina, suna gona. Yanzu duk abin da 'ya'yanki suke yi a cikin gari da lokacin da za su dawo ke kika sani, lokacin baccin su ke kika sani, abin da suke gudanarwa ne da kullum ke kika sani. Mahaifin zai je masallaci, zai je kasuwa.
Kasuwa, zai je makaranta, zai je wajen kasuwanci, duk inda za shi za ku ga kaɗan daga cikin iyaye ne suke kama 'ya'yansu suna riƙewa a hannu suna tafiya da su. Ashe aiki ja yana a wajen iyaye mata, kuma duk wanda kuka ga ya kai wani matsayi na rayuwa, gudunmuwar 100% tana wajen iyayen shi mata ne. Allah ya sa mu dace. Da zan bi nan kafin a fita a ce malam ya fara da layin farko, a ce kowace abu layi layi a tambaye ta ina ɗan keke yanzu, wallahi da kun sha mamaki. A ce duk wanda bata fara ba nan za ta kwana. Wa'inda za a kawo abinci suna da yawa a nan. A ce kowace abu layi layi, ɗanki wane yanzu yana ina, duk cikin tarbiyya ne, komin girman shi. Kamar yanzu mu na yanzu da za a kira mahaifin Malam Aliyu, za ta ce yana nan masallaci, saboda zai fita ya koyi cewa in zai tafi sai ya ce ga inda za shi. A kira mata Malam Kabir ko a kira mahaifiyar shi, ta iya cewa eh, yau suna wajen wa'azi, saboda da zai fita ya koyi tarbiyyar da sai ya faɗi zai je wuri kaza. To yanzu ƙananan yara ma ba manya ba da za a tambayi iyayen nan, wallahi da an sha mamaki. Wallahi ba kowace wace ta san inda ɗanta ya je yanzu. Kuma haka wannan sakaki ne, Allah ya sa mu dace. A gurguje zan gayyaci malama Umma domin ta tofa albarkacin bakin da ta sanya albarka, saboda ƙarancin lokaci. Din ni wallahi ban wasa da abinci, iyayenmu duk suna nan, saboda kan lokaci ya ƙure. Insha Allah malama kake ja lokaci da tsawo, sai a gaggauta a dan faɗa abin da za a faɗa ɗaya biyu zuwa biyu kafin malama ta ƙaraso tana tahowa. Akwai littafai da na ga an nuna na sayarwa. Wani malami ya ce yana sayar da littattafai na tajwidi, na askar Hisnul Muslim. Malama ta zo da su, za a nuna, wanda Allah ya sa yake so ya saya an fita waje sai ya saya, wanda kuma yake son ya san shagon shi malamin da ke karantarwa yake magana sayarwa, sai ya shiga cikin kasuwa wajen gidan Malam Alhaji Ahmadu mai kayan Fulani.
Kadai a saya a cikin masallaci.
Eh, amma ka a saya a cikin masallaci, saboda cinikayya a cikin masallaci haramun ne. Allah ya sa mu dace. Malama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبارك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna godiya ga malaman da suka zo suka yi mana wannan tunatarwa. Gaskiya tunatarwa ta yi daɗi matuƙa. Tunda inda mun san haka ne ma, gaskiya ƙila da azumi muka ɗauka. Saboda in an je an yi sallah azhar a dawo. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan iyaye. Kamar yadda aka mana magana akan tarbiyya, lallai tarbiyya ta yi matuƙar lalacewa. A yadda aka san tarbiyya a da, abubuwa da dama sun kawo mana lalacewar tarbiyya, waɗanda an yi magana wasu a ciki amma ba a gana wasu ba. Na so a yi magana akan magana yawan zage-zage da iyaye ke yi. Mafi akasari zage-zagen da iyaye ke yi shi yara ke ɗauka, saboda duk inda kake wa ya yanzu wannan zage-zage ya zama ma yara jiki, ya zama musu ruwan dare a ko'ina ma. Suna yin zagi na fita hankali da zaka ji yaro yana buɗe baki yana zagi. Kuma mafi akasari zaka ji iyayen yaran daga bakin su zagin ke fitowa. A gani zaka ga mace ta leko daga gidanta tana kiran yaro tana zagin shi. Kuma dama an ce dukkan abin da yaro ke yi koyi yake yi da iyaye, ko yake yi a wajen iyayen shi. Musamman kuma wayoyin nan, gaskiya ita ma waya ta kawo mana mummunan tarbiyya. Lalacewar tarbiyya ta kawo mana mugun lalacewar tarbiyya. Ka gani? Samun ka sami yarinyar da za a ce ba ta da waya yanzu sai an tona. Idan aka ga yarinya ba ta da waya sai a ga ma kamar ba waya ba ce yanzu. Makaranta yanzu za ka je makaranta, a doka an hana zuwa da waya makaranta, amma za ka sami yarinya tana magana da waya a makaranta. Akwai yaran da lokacin da aka hana zuwa da waya makaranta ana duba su, akwai yaran da suke kawo min ajiyar wayoyi. Farko abin da na gani, wallahi abin ya nuna na abin da na gani suna kallo. An biyo su za a kama su, suka shigo da gudu suka ce a ajiye musu, za a ansa. Mummunan abubuwa suke kallo a cikin wannan waya. Kuma tana daga cikin abubuwan da suka kawo mana mummunan tarbiyya gaskiya. Saboda haka nan dan Allah ƴan uwanmu mata mu ji tsoron Allah. Kamar yadda aka yi mana wannan nasiha, yadda malamai suka yi mana wannan nasiha, dan Allah mu ji tsoron Allah, mu ɗauki wannan nasiha mai amfani da ita. Allah ya sa mu dace. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan iyaye.
Malama, Allah ya saka da alkhairi. Malama, kun ga duka gabaki ɗaya nasiha da ta yi da ta'alikin da ta yi ya ƙare ne akan da iyaye mata. Ƴan uwa iyaye mata, ba sai dai ku yi haƙuri. Za ku ji duk abin da aka yayi ko aka kwaso ko ake watsa mawa. Ai ko a gida ne aka samu ɗa nagari, duk da dai akwai kuskuren da iyaye maza suke yi. Idan yaro ya lalace a ce laifin wace ce? Idan ya zama nagari kuma ba har ƴan uwan baban shi ba su ka cewa ai ɗana ne, ai ɗanmu ne, ai yaron mu ne, yana da hankali.
Duk abin da za a ba za a sa a cikin jami'i. Allah ya sa mu dace. Amma dai kun ga babban aiki shine kan wayan nan. Malama ta ce waya ta zo mana da lalacewar tarbiyya. Malama ta faɗi gaskiya, amma fa akwai gyara. Kun san gyaran? Malama ta ce a cikin karatun da ta yi ta dunkula wani abu ta cusa a cikin sako, na san karatun ba a buɗe shi ba. Wayar da kuke gani yanzu ba karatu muke ana kallo layi ba. Idan mutum ya so ba zai samu alkhairi ta hanyar wayar ba. Yanzu ba ku kaɗai da kuke zaune nan kuke sauraron karatun ba. Yanzu akwai mazan mu waɗanda ba za su zo su halarci nan ba, amma suna ganin karatun. Yadda kuke gani in na ce ku saurare ni, haka shi ma wancan yake saurare na wanda yake kallo a wayar shi. Ashe inna alaina sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ya sa mu dace. Saboda ƙarancin lokaci ina jin za mu tsaya a nan ko? In dai ba akwai wani sako ba, tambayoyi ya kamata a ce akwai tambaya ɗaya biyu. Ban sani ba, bai muku bayani ba tun farko, ya kamata a ce ku rubuta in akwai tambaya, kuma na san ba za a rasa ba. Akwai tambaya ɗaya biyu zuwa uku sai a yi domin mu amsa, lokaci ya ƙure sai a tashi. Na'am.
Malam, to kamar da aka yi magana a cikin wa'azi abin nan da aka yi, kamar da aka ce mace idan ta dami miji da masifa, tana takura mishi, tana wahalar da shi, ya sake ta.
Na'am.
Kuma sai na ji akwai a inda aka ce duk abin da mace ke ma namiji, tana cutar da shi, tana wahalar da shi, an ce ya haƙuri da ita.
Na'am. Na'am. To malam, ka ji tambayar magana malama, ko ƙarin bayani kike buƙata?
Shi
A cikin karatun malam ne.
Hadisin abin da yake nuni shine ba wai sakin ake magana a kai kai tsaye ba, amma ana magana ne akan cewa hadisin yana nuni ne cewa idan tana daga cikin mummunar ɗabi'a, Allah bai ansa addu'a, bai ansa addu'a mai gida. Ana fahimta? Ba sakin aka fi so. Ai shi musulunci a kodayaushe ba so yake a saki ba, ya fi son a ce a riƙe aure, amma ana nuna abin da dan ana tauna aya ne dan tsakuwa ta jibe da so. Wallahu ta'ala.
Ƙarin bayani akan wannan, wato shi sakin kamar da muka na ɗan tsokano ɗazu, akwai lokacin da saki yake zama wajibi. To in ma aka ɗauki fahimtar cewa hadisin yana magana cewa idan mace ta cancanci a sake ta amma mutum bai sake ta ba, Allah ba zai anshi addu'arsa ba. To wannan cancantar sakin da ta yi a sake ta ai sako ne. Duk abin da aka ce Allah ba zai anshi addu'a ka dan shi ba, to saban Allah ne. A nan kasa kasa mai alar ya ce mana a menene baya halatta ya abota da fasiki, wala mujalasatahu, baya halatta ya zauna da shi. To saboda haka akwai lokacin da mata ko miji yake zama wajibi ga miji ya saki matarsa, ko kuma ya zama wajibi ga matar ta rabu da shi. To a irin wannan lokacin shine lallai zaka ga cewa in ma miji bai rubuta takardar saki ba, kotu za ta raba auren. So akwai irin waɗannan yanayin wanda suke dai ɗaiɗaiku ne a ciki, amma ba don haka ba ai kafin a yi saki akwai matakai da yawa. Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Magana da malama ta ina jin sako ya isa. Shikenan ko? Ba wata tambaya. To amma fa ni ina da tambaya guda ɗaya. Shikenan babu tambaya. Allah ya sa mu dace. Malam, na janye tambaya ta saboda amsa za ta yi wahala. Wa alaikum salam.
Wata baiwa Allah ce ta ce a mata tambaya saboda ba ta iya tambayar. Ta ce me hukuncin macen da take a yanzu haka ma din ma tambayar take, ta ce a yanzu haka matar ta baro ta tana ci ma mijin mutunci.
Na'am.
Akan cewar ya ce ta zo wurin wa'azi, ita ma yayata ta zo, ta ce ba za ta zo ba.
Na'am.
Kuma tana zazzaga shi, tana ce mai in ya sha nono, in dai ya haihu cikin uwar shi, in ba nonon baka akuya ya sha ba, ya sake ta.
Na'am. Subhanallah.
Ba ta ƙara zama da shi, ba ta ƙara haihuwa da shi. Kuma gurin wa'azi ba ta zuwa.
Subhanallah. Na'am.
To amma shi mijin dai yana ta haƙuri da ita. A yanzu haka ma dai ta ce ta baro su suna rigimar ta taho, shi ne ta ce to a tambayan mata me hukuncin wannan.
Na'am.
Tana gurin za ta ji.
Malam yana saurari na, amma zan sauka wa malam wajen raba abu. Ana buƙatar malam ya ba da amsa akan wayannan ɗabi'un da take yi. Sannan kuma malam ya bayani shin wajibi ne miji ya tilasta mace ta zo wajen wa'azi, duk a cikin tambayar da malama take yi. Duk na san malam ya saurare ni.
To assalamu alaikum wa rahmatullah. A kamar yadda malam ya raba abubuwan biyu, haka na niyyar raba su biyu. Abubuwa guda biyu ne a ciki.
A rashin bin umarnin shi na zuwa wajen karatu da kuma laifin cin mutunci da take masa, wanda an faɗi wasu munanan kalamai da take amfani da su. To idan ka ɗauki laifin mace ta ci mutuncin mijinta ko ta yi masa ba daidai ba, wannan shine mafi girman laifi da mace za ta aikata wanda ya wuce shirka, wanda daga shirka sai shi. Domin manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗi a cikin hadisi cewa da a ce a zan umarci wani ya yi sujjada ga wani, to mata ce zan ba umarni ta sujjada ga mijinta. Sujjada haƙƙin waye? Haƙƙin Allah ne. Daga haƙƙin Allah sai haƙƙin wa? Sai iyaye. Amma in kika yi aure fa, daga haƙƙin Allah sai haƙƙin wa? Sai haƙƙin miji. Idan kika yi aure, haƙƙin miji yana gaba da haƙƙin kowa banda Allah, banda Allah da manzon Allah. Haƙƙin miji yana gaba da kowa. Wajibi ne a yi masa biyayya a duk abin da ya ce, sannan kuma saba masa ko cin mutuncinsa wala yana daga cikin manya-manyan laifuka wanda da aka tambayi manzon Allah a hadisin da ya ce fa inni ra'aytu kunna akthar ahlin nar, ya ce na ga mata ku ne mafi yawa a cikin wuta. Me ya faɗi sababi malam? Ya ce tukthirna la'ana wa takfurna al'ashira, kuna yawaita tsine-tsine. Kaga wannan ma nau'i ne na tsine-tsine. Sannan kuma kuna kafirce ma mazajen ku, ma'ana kuna butulce musu. To saboda haka wannan shine mafi girman kaba'ira da mace za ta aikata banda shirka. Kuma tsinuwar mala'iku ba za ta taɓa rabuwa da ita ba sai ta tuba, kuma sai mijinta ya gafarta mata. Wannan da maza suke muku iko suna cewa aljanna kina ƙarƙashin tafin kafata sai na ɗaga ki shiga, wallahi ba ƙarya ba ne. Amma dai ba ana nufin in ya take ba za ki shiga ba ne, a'a, yana makullin aljanna ki yana ɗamfare da yi masa biyayya da sauke haƙoƙinsa. In kika yi shine za ki shiga aljanna, amma in baki ba yana cikin aiki lamba ɗaya da ke kai mace wuta. Wannan maganar ma a ce bata kyauta ba ma bata taso ba. In za a ƙirga masu laifin duk duniya a rana yau tana da gaske, kuma tana da gasken wanda shaidan yake alfahari da su a fadarsa. Yawwa, domin shaidan ba abin da ya fi farin ciki da alfahari da shi irin saɓani a cikin zaman aure. Mu dawo kan maganar zuwa wa'azi. Wato karantarwa wajibi ne, shi dai ilimi ɗalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Neman ilimi farilla ne, wajibi ne akan musulmi da kowace musulma. Saboda tsabar wajibcin neman ilimi ya sanya manzon Allah da ya ce ala kulli muslimin, ai da ya isa. In ya ce akan kowane musulmi, da Allah matan ba su shigo ba? Sun shigo, saboda a gurin za a ce musulmun kawai, amma ana nufin me? Maza. Ana nufin maza a magana, amma ana nufin me? Duka hadda mata. Amma duk abin da ka ji an ambaci namiji sai aka dawo aka ambaci mace ita ma daban, to yana da muhimmanci. Shi yasa ya ce ala kulli muslimin wa muslimatun, akan kowace mace da namiji. To idan mutum ya auri mace, wajibinsa ne ya yi mata, ya taimake ta wajen sauke wannan haƙƙin, wajibi ne, wajibinsa ne. Ko dai ya koya mata, wanda shine abin da ya fi dacewa, ko kuma ya sa ta makaranta ta koya. To kaga wannan kila shi bai iya koya mata ne, ko bai da lokacin koya mata, ya buƙaci ta zo, amma kuma sai bata zo ba, ta yi laifi. Wannan shi kanshi laifi ne, kin bin umarnin akan abin da ya dace ba saban Allah ba ne. Ba saban Allah ba ne ki je wajen karatu. Saboda haka ya kamata ki bi umarnin mijinki. Idan akwai uzurin da ba za ki je ba, bakin zuwa za ki ba, fitowa za ki ki bayyana uzurin, ba ta hanyar faɗa ba da shirme da zagi da cin mutunci. In tana da uzurin da ba za ta zo karatun ba, uzurin za ta faɗa. Idan karɓaɓɓe ne a shari'a zai ki, in kuma ta faɗi uzurin ne ya ki fahimta, to kaga shi ma a nan laifi zai iya hawa kansa. Amma idan ba uzurin, ko kuma da uzurin ba ta faɗa ba, duk laifi ne. Ko da kuma ta faɗi uzurin ne bai fahimta ba, abubuwan da suka biyo baya na cin mutunci da sauransu ba daidai ba ne, kuskure ne gaskiyar magana. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye.
Malam, magana da aka yi, mata da suke ko in kula wajen zuwa wajen karatuttuka ko saurare ko rashin zuwa makaranta.
Na'am, to ai magana da muka yi din ta shafi wannan mata da za a kira karatun ba su zuwa ko ba su da makarantar da suke zuwa. Mun yi bayani cewa shi neman ilimin nan wajibi ne. Mazala ce talabul ilmi min al mahadi ila al Lahadi.
Daga tsimman goyo har zuwa kabari shine lokacin neman ilimi. Tun daga tsimman goyo, kuma za ku gasgata ni. Da Allah, in dai ke kika koya ma ɗanki shan nono, ki ɗaga hannu. Ke kika koya mai? Wani ke zuwa ya ce ka ga yadda za ka yi ka tsotsa. Wani ke mai haka? A haka yake koyo, ya koyi dariya, kuka dai dama da shi yake zuwa. Amma zai zo ya koyi dariya, ya koyi ɗaga hannu, ya koyi rarrafe. Wannan duk karatu ne, duk ilimi ne. Dukkan shi ilimi ne. To haka zai kasance cikin neman ilimi da samun ƙari har sai ya mutu. Ba a girma da neman ilimi. Ke saboda 'ya'yanki na zuwa makaranta ke ba za ki je ba, ba a wannan girman kan. Duk wanda ya fita daga matakin ɗalibtaka, to gaskiya ya taɓe. Ku daina ganin wai malamai suna zama akan kujera su yi karatu. Wallahi sun fi ki zama ɗaliba. Yadda kuke gani malami da zaki ga yana karatu ko a TV ko a waye, ya fi ki zama ɗaliba. Abin da za mu baki ma'auni mai sauƙi shine abin da malam ya zo ya gabatar mana yanzu. Kina zaune kwatsam sai a ce zo ki gabatar da irin shi, za ki iya? To wahayi aka yi mai? Ko da da karatun a kai sai ya ɗan bincika ya sassaita. Shi yasa muke ɗan bincika, saboda in baka saita ba, in ka tsinke ka shiga wani lungun na Qur'ani ko ka shiga wani lungun na hadisai, kamo ka sai an ci wuya. Amma in ka zauna ka ɗan binciko, ka tsatsamo masu muhimmancin ciki, ka gyara ka sassaita. Wani lokacin wani har littafi yake rubuta ma sannan ya wa'azi. Akwai irinsu. Wani wa'azin shi in ka ɗauke shi ka ce za ka rubuta, 'yan makala zai koma. To saboda haka ba a fita daga zama cikin ɗalibi. Kuma neman ilimin nan wajibi ne, ba wai sunna ba ne, ba mustahabi ba ne, wajibi ne. Kuma wallahi yanzu a daina zargin mazaje. In muna da mazan aure 1000 a maska, to maza 850 ko 900 sun yadda matan su je makaranta. Jama'a, ko ba haka ba ne? An wuto karnin da ake samun mazaje ba su yadda a je makaranta. An wuto karnin. To kaga kenan me zai sa mata su kuma su sakaci? Wannan kuskure ne kuma laifi ne. Rashin neman ilimi, akwai jahilcin da ba uzuri ba ne. Duk abin da ya zama wajibi ka san shi, ba ka nemi ilimin ka san shi ba, ba kuma kana kan hanyar neman ilimin ka san shi ba ne, to wallahi Allah ba zai maka uzuri ba. Kaza an ce ‘ya'yansu kaza ba su wankan haila, ba su wankan janaba. Kai kana tunanin Allah zai kyala duk wannan bautar da aka yi ta baya ta shekara 40? Ai wannan jahil ba kowane jahilci ake uzuri a kansa. Saboda ai abu ne da ya wajaba, kina balaga wannan abubuwan sun wajaba a kanki. To me yasa baki nemi ilimin ba? Allah madaukakin sarki ya kiyaye wanda suke cikin wannan kuskure, kuma Allah shirye su. Abubuwan da muka faɗa na daidai, Allah ya ainihin ba mu ikon amfani da su, ya sanya mana su a mizanin mu na hasanat. Kuskuren da muka yi, Allah ya gafarta mana. Duk wanda ya halicci wannan wa'azi, da wanda ya ba da gudunmuwa wajen shirya shi, da wanda ma ya so ya zo bai zo ba, muna ran shi. Allah madaukakin sarki ya saka ma kowa da alkhairi. Allah madaukakin sarki ya karɓe shi a matsayin aiki na alkhairi. Waɗanda suke kallon mu kai tsaye a kafafen sada zumunta kuma ba za mu manta da ku ba. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya amfanar da mu gaba ɗaya. Waɗanda za su saurara a shekaru nan gaba ma, su ma Allah ya sanya musu albarka, Allah kuma ya ba su ikon amfani da abubuwan da za su saurara. Wanda ba su zo ba, Allah ba su ikon zuwa na gaba.
Inda ake sauraron mu.
Wanda suke bibiya a social media, Allah ya ba su ikon ci gaba da bibiya da kuma ba mu haɗin kai wajen bibiyar tashoshin. Domin za ka samu tashar da ake yaɗa ɓarna, tashar da ake baɗala, da ka yi shar haka a waya ka ga bidiyo ka ga mace ba hijabi, shi za ka tsaya. Amma an kaga an riƙe lasifika haka ana wa'azi, kawai sai ka wuce. Yana da kyau a su waɗannan kafafe na shafukan yaɗa zumunta ba sa tasiri ko kuma ba sa, yanzu mun sha wuya kafin mu samu damar, har yanzu akwai tashar mu da ma ba a ba mu damar mu riƙa ɗaukar karatun ba, saboda sai kana da wani adadi na mutane da suka zaɓi tasha a matsayin tashar da suke so su riƙa kallon abin da za ka yi a ciki. To har yanzu akwai wannan tashoshin, muna neman a yi subscribing a ciki a kuma riƙa bibiyar su. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon yin haka ya kuma karɓe shi a matsayin aiki na alkhairi. Wannan ita ce hanya da za ki musuluntar da waiki. Wannan ita ce hanya da waiki za ta koma ba tsinanna ba. Ki alakanta ta da addini, ki alakanta ta da ayyuka na addini. Da yawan muna mun sha tattaunawa ran wani malamin islamiyya ke cewa wai ni wani abu na damuna ban san ba ko ku. Muka ce menene? Ya ce kun san cewa ba na iya zuwa islamiyya ba wannan wayas, saboda zan iya zuwa a wajen karantarwa ta Ko in samu wani ƙalubale ko zan yi wani bincike, amma kuma in ba ta nan ba zan iya yin wannan binciken ba. Kaga wannan abin burgewa ne. Amma ba gurin ki an aika da waya turi ba, an turo su kwana 90, su gidan Badamasi, su waye waye, an ba da 200 a je a kai caji. Saboda Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye, ya ba mu ikon gyara halayenmu. Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya a garuruwanmu da yankunanmu da ƙasa baki ɗaya. Allah shirya mana zuri'a, Allah ya ƙara mana yalwa ta arziki. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.